الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله wannan rana ta 12 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan March 2025, a tafsirin da muke gabatarwa a wannan masallaci na Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke Sharaɗa Turba, muna nan cikin tafsirin Suratun Nisa'i, sura ta 4, aya ta 49, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
Na'am. Dangane da bayani akan waɗannan ayoyi guda biyu, ayar farko inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa alam tara, shin baka gani ba? Wannan ta'ajib ne min Allah li ibadi, abu ne wanda yake kamar abin mamaki, yana fa'idantar da mamaki wannan istifham din, wannan tambayar. Sannan kuma wa tawbih lilladina yuzakkuna anfusahum, da kuma kaskantarwa da wofantarwa ga waɗanda suke tsarkake kansu na daga Yahudu da Nasara, da duk wanda ya bi irin wannan tafarkin ma na tsarkake kai da alfahari da jin cewa kai tsarkakakke ne, kai ba mai laifi ba ne, kai kai ne na Allah, kai kai ne makusanci zuwa ga Allah, sauran mutane kuma duk a baya suke. To duk mai wannan ɗabi'ar, wannan zai zama kamar a wofantarwa ne ga tunaninsa, kamar tunaninsa ba akan komai yake ba, wani abu ne wanda yake wofantacce. Duk wani wanda yake tsarkake kansa da wani lamari ko wani aiki wanda babu wannan aikin tare da shi. To Allah ta'ala ya ce, shin baka ga waɗanda, baka yi duba izuwa ilal ladina, izuwa waɗanda yuzakkuna anfusahum, suke tsarkake kansu, suke tsarkake kansu, suna wata da'awa ko wasu da'awoyi na ƙarya, suna jingina su da kansu, kullum su ne a sama a gurin Allah, kullum su suke gwadawa su tsarkakakku ne, ba sama da su. Allah ta'ala ya hana wannan. Cikin Suratul Najm Allah ta'ala ce fala tuzakku anfusakum, kar ku dinga tsarkake kanku, huwa a'lamu biman ittaqa, Allah shine mafi sanin waye mai tsoronsa. Ba sai kana ta bayyana irin mu kaɗan ne, karama ce da ni, ni na fika kusa da Allah, Allah ya fi so na a kanka, ni wali ne, ‘ya'yana waliyai ne, iyayena dangin waliyai ne, kamar mala'ika nake gun bauta, baka san ni ba ne ba, kakka dinga wannan. Allah ta'ala ya hana fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. To wannan tazkiya, tsarkake kai, Allah ya hana. Ɗabi'a ce kuma ta Ahlul kitabi min al-yahud wan nasara. To baka duba zuwa waɗanda suke tsarkake kawo kansu ba? To kaɗan daga cikin abinda Allah ta'ala ya faɗa mana na Ahlul kitabi na tsarkake kansu da suke yi, na farko sun ce lan yadkhula aljannata, ba wanda zai shiga aljanna illa man kana hudan aw nasara, sai dai ba yahude sai ba nasare. Kaga aljanna ta su ce kawai, kaga sun tsarkake kansu.
Sannan na biyu suka ce nahnu abna'ullah wa ahibba'uhu, mu ne 'ya'yan Allah, wal iyazu billah. Sun jingina wa Allah ɗa saboda bin tsarkake kai, har Allah suka jingina wa ɗa saboda tsarkake kansu, kuma wai ɗan ma su ne 'ya'yan. Wa ahibba'uhu, kuma mu ne masoya Allah, wayanda Allah ta'ala yake so, ‘'yan lelan Allah. Sannan tsarkaken suka ce lan tamassanan naru illa ayyaman ma'aduda, mu wuta ma fa da kuke gani ba za ta ci mu ba sai ‘yan kwana kaɗan, kwana 40 kawai. To wayannan idan ka duba irin yadda suke tsarkake kansu, kowanne ɗaya Allah ya musu raddi. Da suka ce nahnu abna'ullah wa ahibba'u, Allah ya ce kul falima yu'adhibukum bi dhunubikum. Ka tambaye su me yasa yake azabtar da ku da zunubanku in ku ƴaƴansa ne? Kaga ƙarya ne, Allah ya ƙaryata su. Lam tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Na cikin suratu Ali Imran, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun dhalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat. To Allah ta'ala ce wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftaruna. Kaga kage ma Allah ya kira abu ƙarya ne. Sun tsarkake kansu, wanda suka tsarkake kansu suka jingina kansu zuwa gare shi ya ƙaryata su. Wancan kuma Allah ta'ala ce tilka amaniyuhu, wannan duka amani ne. Idan aka ce amani, burin da ba aiki. Eh, buri wanda ba aiki. Mutum ya zauna ya ta cewa zai sai singa, duk kasuwar singa zai saye ta, amma baya fita ko ina yana neman abin da zai sai singa. Ya zauna ya ce ai jira yake kawai wata jarabawa da za ta zo a nan gaba, ita yake dako ya ci result ɗin gaba ɗaya, ya cinye ta gaba ɗaya 100 over 100, amma bai taɓa leƙa wani abin karatu ba. Kaga wannan amani ne. Sannan kuma ya ce so yake ya haifi 'ya'ya guda biyar maza, guda biyar mata, amma ko matar da zai aura bai nema ba. Kaga amani kenan. Shine kai ta buri baka aikin cimma wannan burin. To haka Allah ya kira su tilka amaniyuhu, wannan duk amani ne, suna ta faɗan abin da ba sa yin aiki don neman abin. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Har Allah ta'ala ce kai yadda dai labarin yake, bala man aslama wajhahu lillah. Kaga wanda ya ikhlasi shine islamul wajhi lillah wa huwa muhsinun, ya dace da koyarwar manzon Allah shine ihsan, falahu ajruhu inda rabbi wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Haka batun yake, ba da'awa ba ne ta baki. To wannan duka suna cikin da'awa irin ta Yahudawa, nahnu abna'ullah wa ahibba'uhu. Sannan wani lokaci ma in suka zo gun alfaharin ma sai sun soki Allah za su daga kansu, inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Kalli tsarkake kai bil ghina, sun tsarkake kansu gun tsarkake kan da suka tsarkake kansu da ghina, sai suka nasabtawa Allah faqaru, talauci, saboda tsabar tsarkake kai. To ba a son mutum ya dinga fankama yana tsarkake kansa. Balillahu yuzakki may yasha, bari dai Allah ta'ala shine wanda yake tsarkake wanda ya so. Allah shi yake tsarkake wanda ya so. Allah yana tsarkake wanda ya so ta hanyar ya kimsa masa imani, ya kimsa masa ayyuka nagari, wanda duk Allah ta'ala ya datar da shi da imani, ya datar da shi da imani nagari da mawafaka ta Allah, to wannan shi Allah ya tsarkake. Zaka ga yana taka tsantsan, babu wani abu sama da wannan. Al-iman, al-ikhlasu, man aslama wajhahu lillah, al-amalu salih wa huwa muhsin. Tunda aiki ba zai zama saliha ba in bai dace da koyarwar manzon Allah. In ya dace da koyarwar manzon Allah, to shine wannan sune a'malus saliha. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ahsanu amala, aswabuhu, akhlasuhu wa aswabuhu, wanda aka yi ikhlasi kuma ya dace da koyarwa ta annabi. To wannan su ne waɗanda Allah ta'ala ya tsarkakar. Allah ya datar da mu da imani da aiki na gari. To shine balillahu yuzakki man yasha. Allah shine wanda yake tsarkake wanda ya so ta hanyar kimsa wa mutum imani da aiki na gari. Bitakhalli anil akhlaq arradila, ta yanda mutum zai cire duk wasu ayyuka kaskantattu na zunubi, na sabo da fasadi, Ya cire shi daga zuciyarsa, daga gaɓoɓinsa, kamar yadda yake cire riga. Ka cire duk ayyukan sharri da fasadi da munafunci da kafirci, ka cire shi daga gaɓoɓinka da zuciyarka. Yayin da ka cire wannan, wata halli bis sifatil jamila, kai wa kanka kwalliya kuma da sifofi ababen yabo, abin da ya shafi ayyuka na gari, zikirin Allah, mu'amala mai kyau cikin mu'amalarka da mutane, tausayin bayan Allah, haƙuri, afuwa, at-tahammul, juriya, kafful adha anin nas, musulmai su kuɓuta daga sharrin hannunka da sharrin harshenka. Man salimal muslimuna min lisanihi wa yadi, baka cutar da su. To wannan kayi kwalliya da wayannan ɗabi'o'in. Alqana'a, wadatar zuci, at-tawakkulu, dogaro ga Allah, al-yaqin, al-inaba, as-sidq, duka irin wayannan ka tattaro khuluqul birri, ɗabi'o'in nagarta, da khuluqut taqwa, ɗabi'o'in tsoron Allah. To da su ake kwalliya. Yayin da zaka cire girman kai, ƙarya, munafunci, yaudara, algus, da kuma uwa uba riya, da kuma abin da ya dame ta ya shanye, shirka babba, ita ce ashirkul asghar. To duka waɗannan ka cire su a matsayin datti, wayancan kuma masu kyan ka shafe jikinka da su a matsayin kayi wanka daga wayancan, kuma kana neman man da za ka shafa, sai ka shafe kanka da wayannan masu kyau. To idan kai haka shine ka samu tazkiya. Wannan tazkiya din kuma gurare da yawa Allah ta'ala ya gwada mana, ya aiko manzon Allah wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim, dan ya sanar da su littafi da sunna, wa yuzakkihim, ya kuma ya tsaftace su daga halaye munana, su yi kwalliya kuma da halaye kyawawa. To wannan shine taskiya. A wani lokaci kuma Allah ta'ala zai ce wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, haka zai wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamu. Rabbana ba'ath fihim rasulan minhum, rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Wannan shine tazkiya. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, su suna tsarkake kansu, balillahu yuzakki man yasha, Allah ta'ala shi yake tsaftace wanda ya so. Wala yuzlamuna fatila. Wannan dan a tabbatar da abin da yake gamamme, ƙarya suke. La yuzlamuna shay'an, ba a zalunta su wani abu. To amma li tahqiqil umum sai aka ce fatila, duk wani nau'i na zalunci fatila. Kalmar alfatil, idan aka bare dabino, dabino aka ɗauki ƙwallon, a jikin ƙwallon dabino akwai wata tsaga, akwai tsaga a jikin dabinon, a jikin tsagar akwai ɗan wani hanci a jikin tsagar, kamar ɗan wani zare-zare a jikin tsagar ƙwallon dabino, kamar wannan ɗan zare-zaren shine fatila. To Allah baya zalunci da daidai wannan abu, shine wala yuzlamuna fatila. To litta haqiqil umum, dan a tabbatar maka da game duk wani zalunci Allah baya yin sa, sai Allah ta'ala ce da daidai ɗan wannan zaren na jikin tsagar ƙwallon dabino, idan an fasa dabino, Allah baya zalunci fatila da daidai wannan abu. Wala yuzlamu, li tahqiqil umum aka kawo wannan, Allah baya zalunci ko wannan. Kaga kenan miqdarul qalil ko kuma miqdarul fatil, gwargwadon wannan ɗan zaren na jikin tsagar ƙwallon dabino, alladhi fi shaqqin nawa, wanda yake cikin tsagar ƙwallo, wallazi wanda yuftalu, da kuma abin da awil ladhi yuftalu, ko abin da ake cirewa min wasakhil yad wa ghairiha. Irin akwai farce, farce ai yana yin wani datti a cikinsa idan ba a yanke farce ba, ai ana iya sawa a sakato ko wannan abin. To idan ka sakato wannan abin, dan ɗauki abin da ka sakato ɗin a ciki. To Allah baya zalunci da dai da wannan abu. Fatila an mata fassara biyu, ko dai wannan ɗan dattin da ka ciro kamansa, ko ku a'a kaman wannan ɗan zaren na jikin tsagar ƙwallon dabino na tsakiya. Allah baya zalunci da daidai, ba za a zalunce su ba da daidai wannan abu. Undur kaifa yaftaruna ala Allah al-kadhiba. Kaga nan ma an musu raddi, kamar yadda can ma aka ce tilka amaniyuhu, kamar yadda aka ce can ma wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftaruna.
Kamar yadda aka ce bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun, kaga duk wannan raddi aka ce ba haka ba ne ba. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku zo da dalili in ku da gaske kuke cewa ba wanda zai shiga aljanna sai ba yahude ko ba nasari. Akwai kuma wani shi ma ƙarin tsarkake kansu da suka yi, Allah ya musu raddi: qul in kanat lakumud darul akhirah inda Allah khalisatan min dunin nas. In dai da kuka ce lahira ta ku ce banda sauran mutane, ta ku ce ku kadai, duk wani mutum a gurin su ya ba shi da rabo a lahira in ba su ba, lahira ta su ce. Allah ta'ala ya ce to ka ce musu in dai haka ne abin da kuka faɗa, wannan tsarkake kanku da kuke, fatamannaw mauta in kuntum sadiqin, ku yi burin mutuwa inda gaske kuke. Walai yatamannaw abadan, har abada ku ba za su yi burinta ba, bima qaddamat aydihim wallahu alimun biz zalimin. Allah ya san su azzalimai ne, Allah yana sanar da zalunci. To duk inda suka yi wannan bragging din, in dai sun yi bragging sai kaga kushiya ta biyo baya, sai an dammara su, haka suke. To nan ma Allah ta'ala ce unzur kaifa yaftaruna ala Allahi al-kaziba, kalli yi duba kaga yadda suke kagen ƙarya su jingina ta ga Allah. Kaga wannan da suka ce su tsarkakakku ne, Allah ta'ala ya ce kage suka yi wa Allah, bai tsarkake su ba. Kage suka yi wa Allah, ba tsarkakakkun ba ne ba. Bi tazkiyatihim anfusihim, ta hanyar tsarkake kansu da suke, li'anna hadha min a'zami al-iftira'i ala Allah, saboda wannan yana daga mafi girman kage zuwa ga Allah. Li'anna madmun tazkiyatihim li anfusihim al-ikhbaru bi anna Allah ja'ala ma hum alayhi haqqan, saboda wannan ai yana gwada kaman suna ba da labari ne Allah ta'ala ya sanya abin da suke kai na ƙarya da abin da suke kai na kangara kaman gaske ne. Wa ma alaihi almu'minuna almuslimuna batila, kaman suna gwada abin da mu'minai suke kai musulmai ƙarya ne. Tunda idan mu'minai suna ba a ba su aljanna ba, lahira ba tasu ba ne, ba su ne Allah yake so ba, kaga mu'minai musulmai akan ƙarya suke kenan. Su kuma idan su Allah yake so, aljanna tasu ce, kaga abin da suke kai kenan gaskiya ne. To kaga wannan kuwa ƙarya ne suke jingina wa Allah. Wa hada a'zamul kadhib, wannan mafi girman ƙarya ne. Wa qalbul haqa'iq, wannan juya gaskiya ne ta zama ƙarya. Bi ja'alil haqqa batilan, ta hanyar sanya ƙarya ta zama gaskiya ta zama ƙarya, wal batil, da sanya kuma ita ƙaryar ta zama haqqan. Wali hada qal, saboda haka Allah ta'ala ya ce wa kafa bihi ithman mubina. Wa kafa bihi ithman, wannan abin da suke na wa Allah ƙarya, na ƙire da suke wa Allah na cewa su tsarkakakku ne, ya isa babban zunubi. Mubinan ai zahiran bayyanan, babban zunubi bayyananne, wannan abin ya isa. Wakafa ya isa bihi, da wannan kagen da suke na cewa su tsarkakakku ne, da wannan ya isa ithman mubinan, ya isa kayan ɗauka na zunubi. An musu raddi ko ba yi musu ba? An musu. Ku duba duk ayoyin da aka ja sai an musu raddi, duk ayoyin sai an musu raddi. Wanda kuma wannan wakafa bihi ya isa da wannan kagen da suke isman, babban laifi shine ism, mubinan bayyananne, mujiban lil uquba al baligha, wanda zai wajabta masa uquba cikakkiya, wal adabil alim, da kuma azaba mai radadi. Alam tara ila alladhina utu nasiban. Na'am.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه، وكفى بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
Na wayannan ayoyi tun daga aya ta 51 zuwa ta 57, Allah ta'ala yana mana bayani a cikinsu abin da ya shafi qaba'ihul Yahudi, qaba'ih, munana halaye da munanan i'tiqadi da munanan ayyuka na Yahudu, wa hasaduhu, da hasadar Yahudawa lin nabi, hasadar da suke wa manzan Allah, wal mu'minin, hasadar da suke wa mu'minai. Sannan Allah ta'ala yana gwada mana cewa munanan ayyukansu da ɗabi'o'insu gurɓatattu su suka janyo musu barin imani da Allah da ranar lahira. Suka canza haka, maimakon ga a littattafansu an umarce su da imani da ranar lahira, da suka ajiye imani da Allah da ranar lahira a gefe saboda miyagun ɗabi'o'insu, sai suka canza hakan kuma da imani da aljibtu wa taghut. Sannan kuma wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, suka bi sihiri, suka bi bokaye. To haka kaida yake, wanda bai sharan masallaci ba sai ya ta kasuwa. Mummunar ɗabi'a gurare da yawa a Alƙur'ani Allah ta'ala ya gwada mana tana janyo wani ƙarin muna. Sanda suka takura Musa alaihi salam da tambayoyi na kwakwa cikin Suratul Baqara, ku yanka saniya budurwa ko matashiya ko tsohuwa, awanun baina zalik, launin ta fa faqi'un launuha tasurrun nadiri, wace dai irin saniya? Kaga tambayar kwakwa ce ta rashin kirki ta kure. To a nan kuma Allah ta'ala sai ya ce alam tara, baka yi duba ba, ilal ladina utu nasiban min alkitab, zuwa waɗanda aka bawa wani kaso na littafi, at-taura, injila, nasiban min alkitab, an ba su nasibi, an ba su rabansu, an ba su kasansu na littafi. Kaga wannan yana gwada akwai mai a tare da su ilimi, suna da ilimi. Utu nasiban min alkitab, waɗanda aka ba wani kaso, wani rabo, rabo ne fa, babban rabo ne, tunda daga Allah ne littafin, wahayi ne, aka ba su wani kaso na littafi. Amma a ƙarshe sai suka yi ƙarƙon kifi kuma. Su da suke da littafi da hukunce-hukunce, li kullin ja'alna minhum shar'atan wa minhaja, an sa musu shar'a, an sa musu haja, usuluddin da na musulunci duk ɗaya ne, amma shari'o'insu da manhaji na gudanar da af'alul ahkam su ne suka ɗan sha bamban. Amma komai, tauhidi, sallah, azumi, zakka, wannan akhlaqul bir, a'malul bir, al'amalul khairiyya, ijtinabi annawahi, duka nisantar abubuwa wanda suke na daga abubuwa na duk wani abu da ka gani, in ma dai a cikinsa akwai maslaha khalisa aw maslaha rajiha. In dai an ce ai duk abin da kaga an hana, in ma dai a cikinsa akwai mafsada khalisa aw mafsada rajiha. Ash-shar'u la ya'muru illa bima fihi maslahatun khalisa aw maslaha rajiha, wala yanha illa amma fihi mafsada khalisa aw mafsada rajiha. Haka shari'a take. Duk abin da Allah ya ce ai, akwai maslaha a ciki, in ma tsagwaro, in ma ita tafi rinjaye. Duk abin da Allah ya ce a bari, Da annabi akwai mafsada a ciki, in ma tsagwaron mafsada ko kuma mafi rinjayen mafsada. Haka yake shari'a, ka'idar ta haka take. To saboda shi addini an gina shi kan jalbul masalihi ne wa dar'ul mafasidi. Addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi. Haka addini yake, mabniyun alal masalihi fi jalbiha, gun janyo masalihu, wa dar'i lil qaba'ihi. Duk wani mummunan abu in ka ji shari'a ta ce kar ai kaza, kar ai kaza, to mummuna ne. Shi yasa shari'a ta ce kar ai shi. Ka duba, duk haram akwai muni a ciki, duk haram akwai muni a ciki. Duk kuma abin da Allah ya ce ayi akwai maslaha a cikinsa, ko dai kaga karan kanka ne, ko ruhinka ne, ko jikinka ne, ko ɗan uwanka ne, ko mujtama gaba ɗaya ma haka ne. To da suka Allah ya ba su kaso, abun mamaki, Allah ya ba su kaso na littafi, amma kuma sai gashi karkon kifi, yu'minuna bil jibti wat taghut. Kaga kifi ne da karko, wai daga ruwa fa ya fito, amma ƙarshe sai ya koma mai kuma ana soya shi wuta, daga ruwa kuma zuwa wuta. To kaman haka ne ai, an baka kaso na littafi daga sama, an aiko maka manzannai, ga littafin ka karanta, amma saboda hasada sai ka koma kuma kaskanci, wai ka bi kuma aljibtu wat tagut kake imani da su. Kaga yanzu da wanda bai da ilimi ne ma, ai da dan dama dama, ko haramun din da dan dama dama, ai akwai mai dan dama dama, tunda shi ma sharran akwai mithqala darratin sharran, akwai sharri dan ƙarami, akwai sharri kuma me babba. A wutan ma ai kala kala ce, darakat ne ai. Innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Akwai wanda sharrin sa bai kai na wani ba, akwai wanda kafircin sa bai kai na wani ba. Kamar da imani hawa hawa ne, yankusu wa yazidu, yazidu bi ziyadatil a'malil khairiyya wa yanqusu kuma bi nuqsaniha. Sannan kuma imani yazidu, yana karuwa, bijtinabi annawahi, in an nisanci annawahi sai kaga imani ya karu. Sannan kuma imani ba hauhawa yake, yana raguwa, yana hauhawa, yana raguwa. To kafirci ma haka ne. To yanzu wanda aka bai littafi yana da ilimi, amma sai yake zuwa gun boka, sai yake zuwa yana imani da sihiri da bokanci, da kuma wanda dama bai da ilimi aka gan shi yana zuwa gun mai kwalamboto, gun yan bori, gun bokaye, amma dama fa ba shi da ilimi, wanne ne zai fi muni? Wai misali kaman aran ma mai karatun Qur'ani, ya san Qur'ani, ya san hadisin manzon Allah, amma duka wannan ya ajiye su a gefe, aka gan shi kuma gurin boka yana neman wani abu, kulle kulle, yana kuma neman, yana zuwa gun masu sihiri, masu boka da yan bori wanda suka yi girka fa, masu fito da kumfa a baki ba, masu tsalle suna faɗuwa ana kaɗa garaya, yana zuwa gun nan, mutum ya hau bori, shi ma ya je a bashi ne. Duk zikirorin nan fa na Hisnul Muslim ya fasan su. Da wanda ya yi wannan da wanda kuma bai san wannan ba kwata-kwata, dama ya je gun wannan, wannan ya fi muni? Na aran ma ya fi muni ba. To irin kaman haka ne, shine alam tara tufidu ta'ajjub, at-ta'jib, akwai abin mamaki. Yanzu baka yi duba ba, ilal ladina utu nasiban min alkitab, zuwa waɗanda aka ba su wani kaso na littafi, Yahudi da Nasara, ƙarshe kuma suka bige, yu'minuna bil jibti wat taghut. To menene al jibti wat taghut? Sun bar shari'ar Allah, sun bar imani da Allah, suka koma. To jibti wat taghut shine as-sihr, sihiri, wal kahana, da bokanci. Fassarorin da aka yi bas aljibti as-sihr. Sayyidina Umar ma ya fassara aljibti da as-sahiru. At-tagut an fassara shi da shaytan, inda aya ta zo, alladina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladina kafaru yuqatiluna fi sabilit tagut. Sai Allah ya ce faqatilu awliya ash-shaytani. Kaga shaytani shine taguta. To an fassara shi da tagut, shaytan. To amma gaba ɗaya a ammu duk fassarar da malaman tafsiri suka yi, a gida uku yake kewayawa: aljibti wa tagut, as-sihr, al-kahana, wa ibadatu ghairillah, wa ta'atu shaytan. Kullu hada min aljibti wa tagut. Ka tattare kawai, aljibti wa tagut kalma ce duk wani abu wanda za a bauta wa ba Allah ba, ya yadda kuma da wannan bautar, da shi wanda ya yadda, da kai da kake bautar, dukkaninku at-tawagitai ne. Idan ku aka bauta masa shi bai yadda ba, kai kake bautar, kamar Isa ɗan Maryam, ba an bauta masa ba, Ya yadda da bautar da aka yi mar? Bai yadda ba. Su waɗanda suka bauta masa ɗin su ne ɗagutan ban da shi. Amma wanda za a zo ana faɗa masa sufofi na Allah yana ji don neman shuhura da jama'a da suka taru a gabansa, ya yadda a faɗa masa, ta kai har ai sajada a gaban wani yana kallo bai hana ba. To da mai sajadar da wanda aka yi duk ɗagutai ne dukansu, ai ya yadda. To dukkan wanda ma ubida aka bautawa min dunillah, koma bayan Allah, koma bayan Allah, aw matbu', ko wanda aka bi ake masa da'a, yake halatta haram, yake haramta halal, halal ya haramta ta, haram ba ya dinga halatta ta, sannan halal kuma ya rinka haramta ta, kuma ana bi, shi ma daguti ne. Shi yasa sanda Adi ibn Hatim ya zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah ya karanta masa ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, sai ce ma abadnahu, ba mu bauta musu ba. An ji Adi ibn Hatim da cross ɗinsa ya zo da cross, ya ce ma abadnahu, ban bauta musu ba. Annabi ya ce ala yuhilluna, ba sa halatta muku alharama, haram, fatuhillunahu, sai ku halatta, wa yuharrimuna lakum, sa haramta muku kuma alhalala, halal, fatuharrimunahu, ku haramta. Yace ƙwarai ku sukan ɗauki halal su haramta mana, mu kuma haramta, sukan ɗauki haram su halatta mana, mu kuma halatta. Adi ya ce mana haka, sai ya ce ayyuwa zalika ibadatu, wannan ai shine bautar tasu. Kaga kenan wanda zai dinga haramta halal yana halatta haram ya zama ɗagutu, mabiyin ma haka. Kaga yanzu duk wanda aka ce ya kai wani matsayi na yaƙini, kaza wani sako ya zama masa halal saboda ya kai wani matsayi, to ya kamo hanyar ɗagutanci. Saboda haka yu'minu bil jibti wat tagut, fatadkhulu fi dhalika as-sihr wal kahana wa ibadatu ghayrillah wa ta'atu ash-shaytan, kullu hadha min al-jibt wat tagut. Duka suna cikin jibt wat tagut. Na ɗaya sihiri, na biyu bokanci, na uku bautar wani Allah, na huɗu da'a ma shaytan. Duka waɗannan su ne al-jibt wat tagut. To haka suke yu'minuna bil jibti wat tagut, suna imani da sihiri da bokanci da bautar wani Allah da kuma da'a ma shaytan, suna imani da wannan, kuma fufu suna fada littafi. Allah ta'ala ya ce wa yaqulun, kuma suna faɗa lilladina kafaru, ga kafirai mushrikai, ba dan komai ba suke faɗa wannan dan ƙi na imani da hasada ga manzan Allah da muminai. Suke cewa kafiran Quraishu ha'ula'i ahada min alladina amanu sabila. Wai kafiran mushrikai ahada su suka fi shiriya akan tafarki na daidai min alladina amanu, fiye da wanda suka yi imani, manzan Allah da sahabbai da mu muminai gaba ɗaya, sabila a tafarki. Wai dan aka ce ka zaɓa hanya, wace hanya za ka kama, da hanyar mushrikai da hanya ta muminai? Sai su ce hanyar mushrikai irin su Aba Jahal. Ba su fa da littafi, bautar fagunki suke, Lata da Uzza da Hubal da Manata. Sai su ce wai su Aba Jahal su suka fi shiriya fiye da muminai. In dai batun tafarki sabilan, tafarki ake mai saduwa zuwa ga Allah. Kaga hasada ko? Amma fa sun san ba haka ba. Ta ya za a Ahlul kitabi ya zaɓi mushriki? Mu kuma ana gwada mana su ahlul kitabin sun fi kusa da mu fiye da mushrikai. Shi kuma ya riƙa nuna mushriki ya fi kusa da daidai fiye da mu. Yana da littafi, muna da littafi. Saboda kangarewa namu littafin. La tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Allah ta'ala ya gwada mana an matan su ma an halatta mana, har yankan su an halatta mana, ko ba haka ba? To amma su kuma saboda hasada, waya kuluna sai su lilladina kafaru, sai su riƙa faɗa wa kafirai mushrikai saboda kin imani, sai su riƙa cewa haula'i, wa'annan kafiran, wa'annan mushrikan, ahada, su suka fi shari'a, ismu tafdil, ismu tafdil min alladina amanu, su suka fi shari'a daga waɗanda suka yi imani, sabilan, a matsayin tafarki. Malam a nan yana mamaki, ya ce dama alam tara dan mamaki ne ya ce kalle su, ta yaya za su fifita addinin da ya tsaya akan bautar gunki, addinin da ya tsaya akan haramta daɗaɗan abubuwa? Tunda ai kun san duka in ka duba Suratul An'am sun haramta wasu dabbobi, khalisatan lidhukurina wa muharramun ala Azwajina. Sun haramta abubuwa masu yawa. Ma ja'ala Allahu min bahiratin wala wasilatu wala sa'ibatin wala hamin. To duka waɗannan sun bi sun haramta su. To hadisi a addinin da a cikinsa akwai haramta daɗaɗan abin da Allah ya halatta na mushrikai, hadisin da a addinin da akwai halatta da yawa daga muharramat, akwai sai da zalunci a tsakanin halitta bayan Allah, addinin da ake daidaita Allah ta'ala mahalicci da ababen halitta, addinin da ake kafircewa Allah da manzan Allah da littattafai, ta ya za a daidaita shi da addinin da ake bautawa Allah ar-Rahman, ake ikhlasu dini lillah a bayyane da a ɓoye, ake kafircewa duk abin da ake bautawa na daga gunki da kishiyoyi, ake sada zumunci, ake kyautayi ga dukkan halitta har dabbobi ma, ake tsayar da adalci a tsakanin mutane, ake haramta duk wani gurɓataccen abu da kuma zalunci, ake yin gaskiya a cikin dukkan faɗi da aiki? Ta yada ka haɗa shi da wancan wanda aka fara ambata? Kaga abin da abin mamaki, balantana ma ka ce kuma wancan shine ahada. Shi yasa Allah ta'ala ce alam tara, saboda wannan ayyuka. To ma abocin wannan zancen imma dai shine a jahalun nas. Idan aka ce je ka nemo jahili a cikin mutane, kana samun sa kar ka yi gaba, tsaya a nan, saboda in ka yi gaba ma ba za ka samu wani jahili da ya kai shi ba. Imma dai shine irin wannan wanda jakin garin su ya fi shi basira, shine zai wannan abu. Ko ku a'a, ad'afuhum aqalan, an aka je ka je ciki ka je ka nemo wanda hankalinsa ya yi rauni, to kana samun wannan kakka ci gaba, saboda ba wanda ya fi shi raunin hankali, shine zai irin wannan. Ko ku a'a, wanda yake tsabar taurin kai ne da bujira da tsageranci, shi ya janyo shi yake wannan. To Allah ta'ala ce ulaika alladhina la'anahumullah, wannan su ne fa waɗanda Allah ta'ala ya la'ance su, ya nesanta su daga rahama. Duk inda ka ji al-la'ana, al-ib'adu anir rahama kenan, ko al-ib'adu min rahmatillah, nesantawa daga rahama shine la'ana. To Allah ya nesanta su daga rahama. Wa man yal'anillahu, wanda duk Allah ta'ala ya nesanta shi daga rahama, falan tajida lahu nasira, ba za ka taɓa samun mai taimako gare shi ba. Ko za a samu? Ba za a samu, tunda Allah ya nesanta shi da rahama. Akwai wanda zai iya taimakon sa? Ba wanda zai iya taimakon sa. Ayyata wallahu, ai ba ka samu wanda zai jibirci lamarinsa ba. Wa yaqumu, wanda zai tsaya bi masalihi da gyara shi, wa yahfazuhu anil makarihi, wanda zai dinga kiyaye shi ga barin ababan ki. Wa hada ghayatul khizlan, wannan fa shine ƙarshen taɓewa. Allah ya ce lan lan lan, har abada, tufidul qata al abad. Da ma lam ne, lam linafai husulil fi'li fi zaman al madi, ada ne, a nan gaba a iya samu. Amma idan aka ce lan lan da la da na, lan tajida, ba za ka taɓa samu ba har abada. Lahu, lan tajida lahu, ba za ka taɓa samu ga wannan mutumin wanda Allah ya la'anta nasira, mai taimako, mai jibirtar lamar, ba za ka samu. To Allah ta'ala zai fara musu tambayoyi, amma wannan tambayoyi inkari ne. Am am ɗin nan kuma duka bi ma'ana bal al intiqaliyya, dan a ƙara ci gaba ne, lil istinaf, a ƙara intiqal min hada ila hada. Am am ɗin nan bi ma'ana bal. Am lahum nasibun min al mulk. Idan a ce suna da wani kaso na mulki nasu ne, nasib min al mulk, na daga mulki wanda yake hannun Allah. Fa idan a wannan lokacin in dai su suke da mulki, la yu'tunan nasa, ba za su bai mutane mulki ba, ba za su ba su illa naqira, sai naqira za su bai. Shi ma naqira, idan ka ɓara dabino ka fasa shi a jikin ƙwallon, a ƙarshen ƙwallon, ƙarshen akwai wani ɗan ɓinci shi kuma kaman kan hancin gyaɗa mai gishiri. Kaga wancan shi fatila a jikin ƙwallon, tsagar zaren da zaka cira a jikin tsagar shine fatila. Naƙira kuma a jikin ƙwallon, ƙarshen ƙwallon shi kuma ɗan ɓincin da zaka cira kaman hancin gyaɗa shine naƙira. To idan ka za su ba wa mutane wani kaso na mulki, kaman wannan za su ba wa mutane. Babba ne ko ba babba ba? Ɗan hancin nan, to kaman irin wannan hancin za su ba. La yu'tunan nasa illa naqira. Da a ce suna da wani kaso na mulki a hannunsu, su suke ba da mulki, to ba nasu ba ne. Qulillahumma Malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. To da suna da wani kaso na mulki su suke ba mutane, fa idan la yu'tuna nas, a daidai wannan lokacin ba za su bai mutane ba illa naqira, sai da dai sai wannan shi za su ba su. Da a ce su za su fifita wanda suka so, su kaskantar da wanda suka so, gini akan son zuciyarsu, su zamo suna haɗaka da Allah cikin gudanar da mamlaka, ababen mallaka na daula, na mulki, na siyasa, na kuɗi, na sarauta, na duk wani mulki. Da haka suke, da maruwata ne, ba za su ba mutane ba. La yu'tuna nasa illa nakira, ba su bai mutane sai kamar wannan ɗan hancin ƙwallon dabino ɗin shi za su bai mutane. To da kuma su suke rabawa, za su bai manzon Allah manzanci ne? To ba su ba ne ba. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Allah shi ya san inda yake ajje manzancin sa, da ba su bashi ba, saboda su ne mai hasada. Fa idan ai law kana lahu nasibun min al-mulk, ai da ma su suke da wannan kasan na mulki, la yu'tuna nasa illa nakira, ai illa shay'an, sai dan wani abu, wala qalilan. Wa hadha wasfun lahu, wannan sifar su ce bi shiddatul bukhl, sifar su ce ta tsananin rowa, ala taqdiru wujudu mulkihim, a bisa in an kaddara sun samu mulki a hannunsu, sun yi musharaka, in an kaddara ka ce sun yi musharaka da Allah a cikin mallaka abubuwa. To akhraja hada makhraj al-istifham, wannan ya fito a mafita ta tambaya, al-mutaqarrir inkaruhu, wanda yake tabbatar da inkarin haka inda kulli ahad, a gurin kowa. Am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allahu min fadli, ko kuma abin da yasa su suke wancan maganar ba wai dan suna da mulki ba ne, balantana su ba wanda suka so su hana wanda suka so. Abinda ya sa su suke wancan zantuttukan, suke wa'ancan miyagun ƙaulin, hasada ce ga manzan Allah, hasada ce ga muminai. Shine am ya hasuduna nas, ko su ne wa mutane hasada ne. Wannan annas a nan annabi wal mu'minun, ko su ne wa manzan Allah da muminai hasada ne, alama atahumullah, a bisa abin da Allah ta'ala ya ba su min fadlihi, na daga falalarsa. To wannan in hasada suke wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya bashi falala, ya bashi manzanci, to su sani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine farkon manzannai ba. Qul ma kunta bid'an min ar-rusul, ba kai ne bid'an min sabo daga manzannai ba. Dama an yi wasu manzannan kafin ka, ba kai ka fara da'awar manzanci ba. Yawa, da'awa ce ta gaskiya, yadda kai da'awar manzanci kuma gaske ne, kafin ka ma wasu sun yi da'awarta kuma gaske ne, kuma an ba su. Ba da'awa ce ta ƙarya ba, da'awa ce ta gaskiya. To koko kuna yin wannan hasada ne? To idan kuna yin wannan ne, lalle kun zo da wani abu bako. Faqad ataina ala Ibrahim alkitaba, ai kafin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mun bai ala Ibrahim, alayen Ibrahim, alkitaba, mun ba su littafi. Kaman misali kaman suhufi Ibrahim, mun ba su littafi. Wal hikmata, mun ba su sunna, hikima. Wa atainahu, kuma mun ba wa ala Ibrahim mulkan azima, mulki mai girma mun ba su. Wannan duka abin da Allah ta'ala ya ni'ima da shi ne akan Ibrahim da zurriyarsa na daga annabta ya ba su littafi, ya ba su mulki wanda bai bai alladhi atahu man atahu, mulki wanda ya bai wanda ya bawa na daga annabawa, kaman Dawud, suna cikin ali Ibrahim duka. Wa Sulaiman, an bai Sulaiman, an ba su mulki, shine wa mulkan azima, wa atainahu mulkan azima. An ba wa Sulaiman mulki, an ba wa Dawud mulki. A cikin mulkin Sulaiman da aka bashi ma har aljanu suna cikin fadarsa. Iska ma, iska da take kada tana cikin tana masa aiki da horewar Allah. Guduwa guduwa shahar warwahu shahar, haka za ta tafi. In ta fita da safe, iska ta ɗebe shi, shi da tawaga, za ta wulla shi tafiya ta wata ɗaya. Sannan yammaci ma sai ta wulla shi tafiyar wata ɗaya. Kaga wuni ɗaya da yammaci da safiya, tafiyar wata 2, tafiyar wata 2.
A kwana ɗaya. Haka take masa. Aka hore masa aljanu, aiki suke dare da rana a cikin tawagarsa. Aka ba shi mulki, mulkin da masu mulki ma irin su wata sarauniya a nan Yaman kafin ta tafi Falasɗin, da aka ganta tana walaha arshun azim, tana gadon mulki babba. Sanda Hudu Hudu ya ce waje ituka min saba'in da naba'in yaqin, ya je masa da labari na yaqini. Ita kanta sai da ta ce inni zalamtu nafsi, ashe ni ba komai nake ba ma, na zalunci kaina da nake raya akan kafirci, nake bautar rana, na zalunci kaina, ina bautar rana, ban bauta wa Allah ba, ban zo tare da Sulaimanu ba, na musulunta, ina rai cewa ni sarauniya ce. An ce ta tako ruwa, ta tsammanin saboda gilas ɗin da aka sa a saman ruwan, yanda gilas ɗin yake opaque, yanda gilas ɗin yake transparent, bai zama transparent, za ka ga kamar ya bayyana maka ruwan, gilas ɗin zai bayyana maka ruwan, kai ka ce ba komai a saman me, a saman ruwan, zai bayyana maka ruwan kamar yadda sirantakarsa take da yadda aka katale gilas ɗin, transparency. An ce ta taka, ta ɗage wannan kwarjallanta, za a ganin ta ruwa za ta tsalma. Aka ce ke saki, sarhun mumarradun min qawari, saki kawai, gilas ne, taka. Sai take ganin kamar ruwa, tana taka ta ji tauri kuma tana taka ta girgiza kai. Kaga sarauta iya sarauta. To duk su Sulaiman. To Sulaimanu da aka hore masa aljani, ran da annabi ya naushi wannan aljanin, shaidanin nan da ya jiyo yawunsa, annabi ya ce ya so ya ɗaura wannan shaidan ɗin, sai yara gobe da safe sai yara sun yi wasa da shi, ana jansa, ana jansa. Ya ce to abin da ya sa kuma in nayi haka, an bai Sulaimanu mulki wanda ya roki Allah, an hore masa wannan, kada na yi kuma abin da shi bai ba a mulki, na ban masa wannan. Haka a mulki da fahimta da fafahamna ha Sulaiman. Ya je Allah ya fahimtar da Sulaiman. Babansa Dawud ya yanke hukunci, masu hukuncin suka fito, Sulaiman ya kira su, ya ce ya aka yi hukuncin nan? Suka faɗa. Ya ce mu koma gurinsa, saboda an ba shi fahimta mulki. Ya je aka wata ta zo, kyarkeci ya ɗauke wata ɗaya gudu, kyarkeci kura, ‘ya'yan kuma guda biyu ne jarirai, mata babba da mace ƙarama. Kowace ta ce ba ɗanta kura ta ɗauka ba, wannan wanda ba a ɗauka ba shine nata, wacce kura ta ɗauka ba nata ba ne. Musu ya ɓarke, ɗa ɗaya. Ita babbar ta ce ita fa wannan shine nata na hannun, wanda kura ta gudu da shi shine naki. Ita ma ta ce a'a, na hannun shine nawa, wanda kura ta gudu da shi shine naki. Kaga ɗa ɗaya. Aka je gurin Dawud, ya yi hukunci da shi, ya bai babbar. Ko me ya kalla oho. Har sun fito, Suleiman ya kira su, ya ce ya babansa Dawud ya yi hukunci? Ya ce ba haka bane, kuma koma. Ya je gurinsa, ya ce ku bani wuka in raba muku shi gida gida biyu, ɗan a tsaga shi kowa ya ɗau rabi. Karamar ta ce a hiya laha, ban mata nata, huwa laha, nata ne, ban mata, ban mata. Sai ya ce to na karaman ne. Wacce ta ce a bar shi kar a tsaga, a bata, ba za ta yadda a tsaga mata ɗa ba saboda tana tausayinsa. Ita kuma wannan da ta yadda a tsaga, ta san ba me bane, ba nata bane. Sai ba faqada biha bisugura, sai bai karamar. To haka shi ma gun wanda suka cinye dabbobi, suka yi ta'adi a cikin gona, suka cinye wa mai gona gonar, haka je shi ma ya hukunci, kawai ya ɗauka, ya ɗauki ƙwace shanun mutumin ko dabbobin, ko shanu ne, dabbobi dai kawai ya ɗauka kawai, sai ya bai mai gona, ya ce je ka a maimakon abinka. Shi ma ya ce a ba haka za a yi, kai a riƙe wayannan dabbobin, je ka ka noma gonan, tsiron ya taso ya kai daidai gejin sanda suka cinye, ka yi aiki ka biya komai da komai, in ya daidai geji ka zo ka karɓi dabbobinka ka bashi gonarsa. Haka ya kaga haka ai yayi. To kaga duk irin wannan haka suka yi ta sarauta. To wannan mulki an babba su. To Allah ta'ala ni'imar da yayi ga wayannan bata gushe ba, tana ta tafiya, tana ta tafiya kan bayansa muminai. To ta yaya za su yi inkarin ni'ima da yayi, ya bai annabi Muhammad annabci, dan me ya kuma ba wa annabi taimako, ya ba da mulki ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdalul khalqi wa ajalluhum wa a'zamuhum ma'rifatan billah, shi yafi kowa sanin Allah, wa akhshahum lahu, shi yafi kowa tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa a halittar Allah kat, ka hada hadda mala'iku ma ya fi kowa, ka hada hadda hamalatul arshi, ka hada hadda Jibrilu, ba shine sayyidul mala'ika ba, muta'a thumma amin, shine shugabansa a can, shi ake yana da siyada. To annabi ya fi Jibrilu alaihi salatu wassalam. To ya za su yi masa hasada? To wannan Abin da Allah ta'ala, am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allah min fadli faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Faminhum, a cikin su, man amana bihi, akwai wanda ya imani da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar su Abdullahi ibn Salam ya yi imani. Abdullahi ibn Salam dan aljanna ne tun yana duniya, yana cikin wannan Banu Kainuka, Kainuka'i ne, ahlul kitab, Banu Qainuqa, Banu Nadir da Banu Quraiza, kabilar Yahudu uku sun tadda Ausu da Khazraj a Madina. To shi Kainuka'i ɗin nan, Abdullahi ibn Salam, ya yi imani da manzan Allah. Sanda kuma suka zo, wasu daga Ahlul kitabi suke fassara shi a matsayin shine babban malamin su. Aka tambaye su, yanzu idan Bunu Salam ya yi imani za ku yi imani? Suka ce, me zai hana? Ai ya san littafi, wannan ya san littafi, malami ne, habarun min al ahbar, ai malamin mu ne, shehin mu ne babba. Ashe tuni ya musulunta, ba su sani ba. Aka ce masa to ya fito, dama ɓuya yayi. Aka ce fito, ya fito, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. To aka ce to ga malamin kuma ya musulunta, ya za ku? Sai suka ce hauce ta same shi, hauce. Kaga wannan mutanen, fa minhum man amana bihi, a cikin akwai wanda suka yi imani da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da yayi imani da shi, irin su Abdullahi ibn Salam, fanala bi zalika sa'adata ad-dunyawiyya wal falaha al-ukhrawi, sai ya samu farin cikin duniya, ya kuma sami rabo na lahira. Tunda akwai farin ciki a duniya, rashin hawan jini, rashin depression, rashin damuwa, ai maganinsa imani da Allah da manzan Allah, maganinsa ayyuka na gari. Saboda duk abin da kake in da gamsuwa a cikin abu, akwai kuma side effect. Abu ne sai ka ɗauko shi gala-gala kana jin daɗi, sai kuma ya kare. Samu ne kana ta samu, sai hanyar ta toshe. Abu ne kana jin daɗi, sai ya ma transfer. Abu ne ka ji daɗi, sai shekarun ritaya su zo, amma ba su zo ba ya yi maka ritayar, a ɗauke ranka ko rashin lafiya. Abu ne kana taka tsantsan, ko ba haka ba? To farin ciki ne cikakke yana da tawaya. To as-sa'ada al-kamila, imani da aiki na gari, da walwala, da samun gamsuwa, da samun kuma rashin kosawa da gazawa, da kuma samun wato gamsuwa cikakkiya tana cikin imani. Amma duk yadda ka kai da son wani abu da zai faranta maka na ci, sai ka ci ka kai gejin kuma da an koma law of diminishing return, yana increasing, increasing to decrease rate, tashi yake, tashi yake, zai kai ka zo kana jin kishin ruwa mai ƙarfi, an kawo maka ruwa mai sanyi, za ka fara fafafafafaf. To kana sha, kishirwar tana me? Tana sauka. Kana sha tana me? To sai ka kai makwarwar da kuma yanzu baka buƙatar me. Ashe da yake tashi, yake tashi, yake tashi, yana kaiwa ne wata matsayi da zai fara mai kuma ƙasa. To banda imani da aiki na gari, shi kullum hauhawa yake, hauhawa yake. Saboda neman wa kake? Yaddar wa kake nema? Allah. To sai ta baka farin ciki in kana neman yaddar Allah, yaddar Allah kake nema da imani da manzan Allah. To haka idan abinci ne ka zo kana ci, kana ci, yunwa ta fafa koka, kana gama ci, kana kai jeji, sai ka ture kwano dafa abincin a ciki, sai ka fara neman wa zai karasa wannan, ko ka kwakwafe shi a shara. To banda imani, shi haka yake. Wa minhum man sadda anhu, a ciki kuma akwai wanda sadda anhu, ya toshe wannan tafarkin nan imani, ba dan komai ba, dan taurin kai da tsageranci da hasada da gaba. Saboda haka sai tsiya ta tabbata a gare tu da masiba a nan duniya. Wakafa bi jahannama sa'ira. Sannan kuma idan ya je lahira, wakafa bi jahannama sa'ira. Sa'ira, at-tas'ir, izawa, ci faka faka haka. Tas'aru alaman kafara billah, tana babbake babbake, irin huruwa, wuta ta riƙa gunji ɗin nan tana tashi, shine tas'ir. To jahannama, huruwa ta isa ga jahannama, huruwa da ruruwa ta ishi jahannama. Abinda idan ta huru, ta huru, ta huru, an zuba mata, sai ta ƙara ta halim talati. Za a tambaye ta halim talati, yaya kin cika kin koshi? Sai ce hal min mazid, idan da ƙari a ƙaro. Haka jahannama take, ta ƙara gunji, sabon gunji, tana ɗaga harshe, tana huruwa. To ya isa jahannama ruruwa, ruruwa ta isa ga jahannama. Shine zai samu a ranar lahira. Har sai Allah ta'ala ya sanya kafarsa wacce ta dace da shi, wacce ba ta kama da ta abin halitta ba. A nan da ce kattu kattu, na koshi, na koshi, na koshi, fatan zawiya, sai ta ci kanta da kanta nan, ta ci kanta da kanta nan, shikenan kuma ta yi nishi. Amma duk yadda za a zuba mata yan wuta, a ce kin koshi, sai ta ce akwai ƙari ne. Halim talati, za ta ce hal min mazid. Yawma naqulu li jahannama halim tala wa taqulu hal min mazid. Haka ne. To wannan huruwa ta isa jahannama. To sannan wanda suka kafirta da shi, waje hada nubuwata anbiya'ihi, Wanda ya musa annabtar annabawan Allah na daga Yahudu da Nasara, sun musunta annabta amma suka yanka annabawa. Innal ladina yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas fabashshirhum bi'adabin alim. To kaga wannan duka saboda kafircin su, wa qatlihimul anbiya bighairi haqq, dalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq, dalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Sun taba kashe annabi 120 a rana ɗaya, har kashe annaba su yanyanka su. Su suka yanka Zakariya, wannan Yahaya dan Zakariya, yankan rago, su suka yi irin wannan kisa, duk su suka yi. To wannan su ne gumaguman jahannama. Saboda haka Allah ta'ala ce innal ladina kafaru bi ayatina. To wannan innal ladina kafaru bi ayatina, an Allah ta'ala ya kai mu gobe sai mu hada ta da walladina amanu wa amilus salihat. Dama sukan ce kowanne allazi da nasa amanu. To haka masani ne alqur'ani. In kaga innal ladina kafaru, zaka ga kuma walladina amanu. Innal ladina kafaru, kaga an gangara, an gangara, an faɗi aikin sa, an faɗi makomarsa. Walladina amanu wa amilus salihati, shi ma kaji an faɗi halayyarsa kuma an gangara shi ma me makomansa. Kaga shine alqur'ani masani, a taɓa can abin da yake wuta, a taɓa abin da yake aljanna, a taɓa lada, a taɓa alhaki, a taɓa makomar kafiri, a taɓa makomar mumini, a faɗi musulunci, a faɗi kafirci, a faɗi imani, a faɗi munafunci, a faɗi aiki na gari, a faɗi mummunan aiki. Haka yake tafiya fuska da fuska. Wannan shine baubawan birni, kaman kowace ƙwarya akwai abokin birminta. To kaga alladina amanu abokin birminsa, walladina kafaru. To in Allah ya kai mu gobe sai mu walladina innal ladina kafaru, an muka ga sai mu cike shi da abokin birminsa kuma walladina amanu wa amilus salihat. To Allah ta'ala muke roƙo ya karɓa mana, ya ba mu ikhlasi, ya kaɗe mana riya. Allah ya sa mu riƙa yi dan shi. Allah ya karɓa ayyukanmu, Allah ya karɓa ayyukanmu, Allah ya azurta mu da tsoronsa, Allah ya karamta mu duniya da lahira, Allah ya ba mu wilayarsa, Allah ya ba mu taimakonsa, Allah ta'ala ya sa mu zama nasa, Allah ya ƙara kusanta mu zuwa gare shi, Allah ya ƙara kusanta mu zuwa gare shi. Allah ta'ala ya sa wuta ba ta da rabo a tare da mu. Allah ta'ala ya sa wuta ba ta da rabo a tare da mu. Allah ya sa aljanna ce makomar mu. Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya ƙara musu lafiya. Allah ta'ala ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ƙara musu lafiya. Duk wanda bai da lafiya na cikin al'umman nan tamu, Allah ya bashi lafiya. Masu lafiya Allah ya inganta ta, Allah ya inganta ta. Allah ya ba mu haƙuri da juriya. Allah ya kame cutarwar mu ga barin ƴan uwanmu musulmai. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah ya karya kafirci da kafirai. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبة قبل الموت ورحمة بعد الموت. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبة قبل الموت ورحمة بعد الموت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.